Fadar White House ta ce shugaba Biden na cikin ƙoshin lafiya bayan ya faɗi a bainar jama'a ana tsaka da taron yaye sojoji a Colorado. Shugaban ya yi tuntuɓe ne da wata jakar tara ƙasa sannan ya hantsila. Mr. Biden mai shekaru 80 a duniya ya samu taimako daga jami'an tsaro nan take, sai dai kuma ya warware ya koma kujerarsa da kansa. Ya shafe sama da awa guda yana karrama sojoji a tsaye kafin faɗuwar, ko in ce kafin faruwar al'amarin.
He actually fell down. Well, I hope he wasn't hurt. I hope he wasn't.
Tsohon shugaba Trump kenan a Iowa yake masa tsiya cewa to ka faɗi? To ina fatan baka samu rauni ba, amma dai wannan abu naka akwai mamaki a ciki. Shugaba Biden ya sha watsi da masu sukar cewa ya tsufa ya sake neman wa'adi na biyu na mulkin Amurka. Ƙuri'ar jin ra'ayi na baya-bayan nan na nuna cewa Amurka da dama na nuna damuwa kan yawan shekarunsa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jakadan Amurka John Kerry na rangadin mako guda a Gabas ta Tsakiya domin tattaunawa kan yadda za a shawo kan matsalolin sauyin yanayi. A birnin Kudus zai tattauna kan shirin Isra'ila na tura ruwan da ta tsaftace makwabciyar ƙasa Jordan, sannan ita kuma a bata makamashi. Mr. Kerry na ziyara a wannan yanki ne lokacin da ake fama da matsanancin zafi. A wasu yankunan na Isra'ila an yi hasashen zafin zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius a yau Juma'a. Wani bincike ya nuna cewa yanayin zafi na ƙaruwa sosai a Gabas ta Tsakiya sama da sauran yankuna a duniya. Sojojin Isra'ila sun ce jami'ansu sun jikkata wani Bafalasɗini tare da ɗansa mai shekara 2 a lokacin musayar wuta tsakaninsu da 'yan bindiga Falasɗinawa a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da suka mamaye. A wata sanarwa, sojojin sun nuna takaicin jikkata fararen hula, sannan sun ce suna bincike kan al'amarin. Rahotanni na cewa yaron da aka jikkata na cikin yanayi mai tsanani, kuma an gaggauta kai shi asibiti a helikwaftan sojoji. Wannan al'amari ya auku ne a yankin Neve Tufts da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka yi mamaya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Amurka, inda fadar gwamnati ta White House ta ce shugaba Biden na cikin ƙoshin lafiya bayan ya faɗi a bainar jama'a ana tsaka da taron yaye sojoji a Colorado. Shugaban ya yi tuntuɓe ne da wata jakar tara ƙasa sannan ya hantsila. Mr. Biden mai shekaru 80 a duniya ya samu taimako daga jami'an tsaro nan take. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Hotunan bidiyo sun nuna yadda jami'an sojin saman Amurka suka taimaka wa shugaba Biden a lokacin da ya faɗi a bikin gabatar da shaidar kammala karatu a makarantar sojin sama da ke Colorado. Ko da yake shi da kansa ne ya taka ya koma kan kujerarsa. Shugaba Biden da ya kwashe kusan sa'a 1.5 a tsaye yana gaisawa da kowanne daga cikin ɗaliban da suka kammala su 921. Daraktan sadarwa a fadar White House ya ce shugaban ƙasar na cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma danganta faɗuwar da ya yi akan wani buhun yashi da ke kan dandamalin a lokacin da yake gaisawa da ɗaliban. Sai dai tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda shi ne ɗan takarar jam'iyyar Republican da ke gaba-gaba wajen ƙalubalantar shugaba Biden a zaɓen shekarar 2024, ya yi tsokaci akan al'amarin a wani taron yaƙin neman zaɓe a Iowa.
He actually fell down. Well, I hope he wasn't hurt. I hope he wasn't hurt.
Ya ce, to ka faɗi, to ina fatan baka samu rauni ba, amma dai abin naka akwai mamaki. Ya kamata ka yi sannu a hankali, ka riƙa yi a hankali. Masu suka dai sun ce Mr. Biden ya tsufa ya tsaya takarar shugaban ƙasa wa'adi na biyu. Haka kuma kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta baya-bayan nan ta nuna cewa akasarin masu kaɗa kuri'a a Amurka sun nuna damuwa da yawan shekarunsa.
An gaida Raliya Zubairu. A Najeriya, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci dillalan man fetur a jihar da su sayar da man fetur a kan tsohon farashi, ganin man da suke siyarwa kan sabon farashin tsohon kaya ne. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce ganin irin halin da al'ummar jihar suka shiga biyo bayan ƙarin farashin man fetur ɗin ya sa suka fito suka yi wannan magana. Ƙare ƙarin bayani da yi wa abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji.
Mai girma gwamna ya yi kira ne ga masu sai da man fetur da ke wannan jiha ta Kano da su daure su koma kan farashi tsoho wanda aka san shi da shi, ba don kuma saboda wannan yunkuri da gwamnatin tarayya ta yi na cire tallafin man fetur an riga an yi shi 'yan kwanakin nan ne, kuma dukkanin yawancin man da suke da shi a gidajen man su tsohon ɗauka ne ba tare da sun koma wannan sabon farashi ba.
Ba a yi amfani da damar wannan umarni na gwamnatin tarayya na janye tallafin man fetur ba wajen ninka kuɗinsa a jefa mutane cikin wahala da halin kaka na kai.
Ba kwa ganin cewa wannan ƙari ya shafi ƙasa gaba ɗaya, kuma gwamnatin Kano akwai wani mataki bayan wannan da ta samar take ganin cewa dan su su rage raɗaɗin?
To ai kamar yadda kowa ya sani, wannan hukunci hukunci na gwamnatin tarayya, kuma yanayin tsarin abin da ya shafi policy duk da ya shafi harkokin man fetur na gwamnatin tarayya ne. Amma abin da muke cewa shine kayan da suke a ƙasa yanzu a gidajen mai tsohon farashi ne. A kowane wurare mutane sun shiga yanayi, wasu ba sa iya siyan man fetur ɗin, masu zuwa kasuwanni da kuma kasan shi man fetur abu ne wanda yake da alaka da rayuwar al'umma ta kowane ɓangare, harkar kasuwanci, harkar zamantakewa. To shi sa ya ba da wannan shawara, ya yi roƙo ga waɗannan 'yan kasuwa masu da man fetur da su koma kan tsohon farashi, tun da dai kayan da suka siyo tsofaffin kaya ne wanda yake ya kamata a sayar da shi akan tsohon farashi.
Akwai wani mataki da gwamnatin take ɗauka baya ga wannan kira take don ganin cewa an samu fahimta da ita da manyan dillalan man a nan jihar Kano don samar da wani matsaya?
Baya ga wannan kira da aka yi, da girma gwamna zai duba ya ga yanayin yiwuwar bibiyar su kansu gidajen man domin tabbatar da cewa wannan kira da ya yi tasiri domin a samu a rage wa mutane raɗaɗin abin da ke damun su.
Akwai wani mataki da za ku ɗauka kan waɗanda su kuma ba su sauya farashin ba, suka ci gaba da sayarwa akan tsohon farashi?
To wannan shine mataki na gaba da za mu yi shawara a kansa. Akan abin da ya shafi kai yara makaranta, mai girma gwamna yana shirye-shiryen dawo da motocin bas-bas waɗanda aka ware domin ɗaukar ɗalibai, musamman 'yan mata, zuwa makarantu, wanda suna nan tun waccan gwamnati ta da ta shige ta mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kasan duk yanayin policy wanda ya shafi gwamnatin tarayya, to gwamnatin jiha dole sai ta tsaya ta yi duba na tsanaki, ta ga cewa wata hanya za ta bi ta iya rage raɗaɗi ko kuma ta iya maganin dukkanin wani abu da zai iya cutar da al'ummarta.
Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan. To a jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya wasu mazauna Benin ne, wato babban birnin jihar, suka fara zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗin su game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na janye tallafin man fetur. Masu zanga-zangar dai sun bayyana cewa ba su shirya wa janye tallafin ba, don haka sun shiga cikin mawuyacin hali. Kazalika sun sha alwashin ci gaba da wannan zanga-zanga har sai gwamnati ta tausaya musu. Abdullahi Lakwaja mazaunin Benin ne, ga kuma ƙarin bayani da yi wa Ibrahim Isa.
Matasa da ɗan gari suka fito 'yan nan jihar Benin suke zanga-zanga akan ƙarin kuɗin mai da ya ɗauka mutane a ba zata. Wani wajen za ka je ka samu mai ₦550, wani waje 520, wani waje 500. To shi ya jajirta mutanen jiha ɗin, matasa da yara suka fito suna zanga-zanga akan ƙarin kuɗin mai da aka yi a cikin Benin City, ƙwaryan Benin, kamar irin Ring Road zuwa New Benin, duk za ka ga matasa suna zanga-zanga a kai. Suna tafiya ne suna nuna ɓacin ransu, kowane yaro da babba da ƙarami za a gan shi da ganye, babu tara hanya, kowa na harkokin shi, zanga-zangar lumana. Muna kira ga mahukunta cewa akan babu wani abin da ya rage wa talaka da zai mora ga gwamnati kamar wannan man fetur. Kuma an zo an janye yanzu, kamar daga nan Aduwawa zuwa Ring Road cikin ƙwaryan capital ɗin Benin, kusan kuɗin mota ₦500, 400 aka wayan suke ɗauka. A maimakon da ake ɗauka ₦200 da zuwa da 50, to yanzu ya koma wajen 400 zuwa 500 wayan haka waɗansu direbobin ke ɗauka. Inda za ka biya ₦100 ka tafi, yanzu an ce 250 zuwa 400. Shi ya azurta mutane suke ta wannan zanga-zanga.
A baya dai mahukunta sun yi ta bayanin cewar ɗawainiyar ba da tallafin ce ta fi ƙarfin gwamnati, kuma ba ma talaka ke cin gajiyar wannan ba. Kana nufin a nan Edo mutane ba su fahimci wannan uzuri ba?
To gaskiya a nan jihar Edo su kamar mutanen 'yan gari su ba su fahimci wannan ba. Su abin da suke gani, garan Lahadi zuwa ranar da za a rantsar da shugaban kasa duk an shiga gidan mai. Kamar ni da nake magana da kai, na je gidan mai na sayi mai ₦200 Kuma ko da zuwa ƙarfe 2 sai da tatsuniya ya canza. Duk inda za ka je a ranar Monday nan, haka za ka ga samari na yawo da jarkoki da magidanta ana neman mai, ba a sayarwa. Sai da gwamnan jihar Edo ya fito ya nuna bacin rai, ya ce duk wani gidan mai da ke da mai bai saida ba, to shi zai kulle gidan man kuma zai janye lasin ɗinsa ya ƙwace filin. Shi ne sanadiyan da kowa ya buɗe ya kama sayarwa a ₦500, wayansu 510, wayansu 520.
Har zuwa yaushe kenan su masu zanga-zangar nan za su kai suna yi?
A Juma'an nan wa'yansu sun ce za su fito kuma su yi zanga-zanga har illa ma sha Allah, har da gwamnati, sai gwamnati ta saurare su. Saboda shi ne abin da ya rage wa talaka da yake dan moriya da ke da gwamnati.
Abdullahi Lakwaja kenan, mazaunin Benin. To akan batun tattalin arziki ga Bilkisu Babangida.
Harkokin yau da kullum a Najeriya na ci gaba da gamuwa da cikas tun bayan da kamfanin mai na ƙasar NNPC ya sanar da ƙarin kuɗin mai, biyo bayan sanarwar da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi na cire tallafin albarkatun man.